Masu kallon mu da sauraro a daidai wannan lokaci a wannan kafa ta Taurarin Yabo TV, barkamu da sake haɗewa da ku ta cikin wannan shiri na Taurarin Yabo. Shirin da ke zaƙulo muku fitattu daga cikin mawaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ku yi musharaka da su ta cikin wannan shiri kuma a wannan kafa. A yau muna tare da wani bijimi daga cikin wato gawurtattu kuma shugabanni na sha'irai a nan jihar Bauchi, wanda kuma masarauci ne duka dai a cikin jerin sha'iran, wanda zan so ku ji sunansa da kuma sunan sarautarsa da kuma irin gwagwarmayar da ya yi a cikin wannan harka ta yabon Annabi alaihi salatu wassalam kai tsaye daga bakinsa. Muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa radiyallahu ta'ala an salati tabi'in wal ulama'il amilin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Wa assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya buƙaci, sunana Muhammad Awwal, wanda aka fi sani da Awwal Sharif, kuma tafi da mai girman madahun Bauchi, kuma magayaƙin sarkin Sharifan Bauchi.
Masha Allah. Idan kun fahimce shi, rauna biyu ne a kansa, tafida kuma magayaƙi. Tafidan madahun Bauchi kogin yabo, magayaƙin sarkin Sharifan Bauchi. Aiko an yi abin da masu buga game suke ce ma kantab. To muna marabtar ka ta cikin wannan shiri. To za mu so kashin farko mu ji wane ne Muhammad Awwal Sharif, tafidan madahun Bauchi, magayaƙin sarkin Sharifan Bauchi, a cikin taƙaitattun kalmomi.
To alhamdulillah, kuma ni ainihin haifaffen cikin garin Bauchi ne. A unguwar Alƙali Aminu wanda yake hanyar ƙofar Gombe a nan cikin garin Bauchi, gundumar Maji Daɗi A. Wannan shine a taƙaice wato sunana da kuma yadda na fito.
Na'am, to mun ji suna da yadda aka fito, za mu so mu ji wato wane irin ƙadami ko mataki Tafida yake kai a yanzu.
To alhamdulillah, wato sunana dai kamar yadda na yi bayani, Awwal Sharif, ina cikin jerin sha'irai na Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin garin Bauchi, kuma a yanzu ma ni ne sakatare general na ƙungiyar gamayyar sha'irai na jihar Bauchi, wato ɓangaren mai girma madahun Bauchi Alhaji Nasiru Musa Sudani. Kuma gwargwado dai mun jima muna wannan harka ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kai kamar shekara 28 ko dai ƙasa da haka dai, ba zan iya kiyayewa ba.
Masha Allahu. Tun farko daga ina aka faro wannan harka ta yabo har aka tsinci kai a cikin lamuran yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To farko dai mun faro ne kamar yadda dai adatan aka saba tun daga Islamiyya. Muna Islamiyya ana rubuta mana ƙasidu ana rerawa, har aka kai matakin da in an rubuta sai a bamu mu rera, har aka kai matakin da mukan ɗan rubuta mu ɗan yi abin da ya sawwaƙa mu kai wa malamai su duba, sai su sa mu mu rera ma sauran 'yan Islamiyya, ana zagayen maulidi haka dai da sauransu da shi. Wannan shine a taƙaice wanda.
Masha Allahu. Ya zuwa yanzu, daga lokacin da aka fara wannan harka ta yabo, tunda an kwashi kusan shekara 20 da wasu aru-aru, an samu ƙasidu sun kai kamar guda nawa?
To da ke ni dai almajiri ne ƙarami a ciki, na ga ba zan iya kiyayewa ba, amma dai za mu rubuta ƙasidu da ba su gaza guda 50 ko ƙasa da haka ba. Gaskiya ina ga haka.
Ko Tafida zai iya tuna wacce ƙasida ce ya fara yi a cikin jerin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To ƙasidan da muka fara, kamar dai da na yi bayani, a Islamiyya ce, wanda ƙasida ce ta makaranta, wanda muna yabon makarantar mu a wajen zagayen maulidi ana rera ta. Wanda ina ga ita ce na fara, inda muke ce marhaba da zuwanka Rasulullahi ɗaga Amina. Na ga wannan ƙasida kusan ita ne dai wanda zan iya tunawa wanda ta fara shura dai haka a cikin Islamiyya har kuma ta fitar da mu.
Wacce ya aka rera ta? Ko baiti ɗaya a rera mana mu ji.
Abin da ya jima na karanta ina marhaba da zuwanka Rasulallahi ɗa ga Amina. Farko da sunan Rabba, ɗa sarki Rabba, Rasulu baban Zainaba, Rasulu ɗa ga Amina.
Marhaba da zuwanka Rasulallahi ɗa ga Amina.
Alaika da sahabbai waɗanda kansa dubbai na kafirai sa riga bai bai irin sa Ali na Nana.
Marhaba da zuwanka Rasulallahi ɗa ga Amina.
To wannan ina ga ita ce dai ƙasidan da muka faro ta lokacin muna Islamiyya, kuma wani sa'in har a yanzu in na abin da nakan ina shauƙin ta nakan karanta ta haka a wajen majalisai haka in ya taso.
Masha Allahu. To ban sani ba, a cikin waɗannan ƙasidu kusan guda 50 ko kusa da haka ko fiye da haka da aka rera, da aka wato rubuta kuma ƙila aka rera, shin guda nawa ne aka fitar da su waɗanda duniya ta amfana da su, kamar abin da ya shafi a shiga studio a rera?
To gaskiya mun ɗan rerrera a studio da ɗan yawa gaskiya. Da kusan duk maulidi sai an fitar da guda biyu uku haka. To ina ga dai ba za su gaza 10 ba haka dai, ba zan kiyaye ba, amma dai ba za su gaza 10 ba gaskiya.
Masha Allahu. To a cikinsu wace ce kake jin ta a matsayin bakandamiya wanda duk lokacin da ana kiran Tafida to za a tuno da wannan ƙasidar, ko kuma kai duk lokacin da aka ce ka zo wani wurin da za ka rera ƙasida ita ce kake jin da ka zo kanta za ka ji kaman wato salonka ma ya canza saboda yanayin shauƙi?
To kowa dai da yanayin yadda yake abun nan, wasu su ce a'a ƙasidan da na yi wa malamina Malam Shehu Fari, ni kuma amma gaskiya duk ƙasidan aka ce wanda aka yi wa Annabi ne ko ma waye yayi ina ƙaunanta, ina so, ina jin daɗi. Gaskiya akwai ƙasida na wanda ni gaskiya in an zo majalisi ma in ba na yi ta ba ban cika jin daɗi ba, kusan ita ne ni a nawa ita ce bakandamiya na.
Wacce ce ita wannan?
Shi ne wanda nake ce Annabi shugaba ban ga kamar ka ba. Ita ne ni dai na fi son rera ta saboda akwai malami na wanda shi kansa in na karanta ta yana jin daɗi, to tun daga lokacin ne ma sai ya zamo kawai ina jin daɗin ta, ta zamo kamar ita ce bakandamiya a wurina.
An jima za a rera mana ita insha Allah. Masu sauraro, da fatan kuna jin daɗin wannan tattaunawa da muke yi da Muhammad Awwal Sharif, Tafidan Madahun Bauchi, magayaƙin Sarkin Sharifan Bauchi. Kada ku matsa ko ina, domin kuwa nan ba da jimawa ba za mu sake dawowa.
Taurarin yabo, taurarin yabo.
To barkanmu da dawowa. Duk wani abu da ya shafi Annabi alaihi salatu wassalam yana da buƙatar dogon nazari da kuma wato taka tsantsan da harshe. Waɗanne irin bincike kuke yi har ku samo abubuwan da kuke zubawa a cikin ƙasidun da kuke wato da kuke amfani da su a cikin ƙasidun da kuke rerawa?
To sha'ani na Annabi sha'ani ne wato mai girma, wanda dole sha'iri, duk sha'iri ya kamata wajen wato abin da ya shafi janibin Annabi ya dinga zurfafawa wajen neman ilimi a wajen magabata, da kuma wato ya zamo duk abin da zaka faɗi akan Annabi ya zamo akwai cikakken wato hujja ka samu a hadisai ko wasu tarihi na magabata ko wani abin da ya shafi wato ayan Kur'ani. Dan haka yana da kyau duk abin da za a yi sai an gina shi wato da abin da ya shafi sani a kai, to kuma hakan muke kai in Allah ya so ya yarda muna kan hakan ne.
Kuna da wani taro ne ko wani wato wata kuna shirya wasu tarurruka ko wani abu na ƙara ma juna sani ya ku ya ku kamar ku manya-manya wanda kuke ƙara jawo ƙananan sha'irai don ku ƙara fahimtar da su irin waɗannan ilimoma waɗanda za su hau ƙadamin da ya kamata suna ɗora waƙoƙinsu a kai?
Lallai akan shirya tarurruka da kuma duk wuraren da aka samu zama kamar wajen munasaba na mitin-mitin. Mai girman madahu yakan jawo hankalinmu gaba ɗaya kan cewa duk abin da zaka faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo kana da ilimi a kansa. Bai kamata ya zamo ka faɗi abu akan abu Babu sani a kai ba. Wani malami yana ce duk abin da la'anna ma la yatimmu wajiban illa bihi fa huwa wajibun, kaifa la tadalubul ilma. Lallai yana da kyau duk abin da zaka gina shi ya zamo ka gina shi akan ilimi na sanin abu kafin ka. Ko wani ɗan siyasa ne ma zaka yabe shi, dole sai ka nemi wane ne shi, menene yayi da sauransu. Bare kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau duk abin da za a yi akan Annabi ya zamo akwai ilimi, akwai wato bincike mai zurfi, saboda janibin Annabi al'amari ne mai girma sosai gaskiya.
To ya kuke samun, kuna samun haɗin kai? Wato ina nufin ya alaƙa take a tsakaninku da sha'irai 'yan uwanku wajen samar da haɗin kai don taimakekeniya wajen ganin cewa an gudanar da irin waɗannan tarurrukan ba tare da an kai ruwa rana ba?
To alhamdulillah, ana iya ƙoƙari, muna da jagorori ɓangarori haka guda biyu ko zuwa uku. Kowane ɓangare kuma ana mutunta juna, ana girmama juna, kuma ana abin da ya shafi wahadaniya wajen wato a dunƙule wuri ɗaya saboda a fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda duka abin da ya haɗa shine Annabi alaihi salatu wassalam. Don haka yana da kyau na ƙasa da mu muna jawo hankalinsu su dinga ba da wato goyon baya wa jagorori saboda su kai mu tudun na tsira wajen duk abin da za a wato yi na abin da ya shafi hidimar Annabi, ya zamo an samu haɗin kai da kawo ci gaba ma wannan al'amari gaba ɗaya.
Masha Allahu. Abin da dai mu koma ɗan baya kaɗan kan abin da ya shafi ƙasidu. A cikin ƙasidun da ka ƙirƙiro, wacce ce kake jin ta fi baka wahala wajen ƙirƙira ko kuma wajen rerawa?
To shi ƙasida kamar wani lamuni ne. Akwai wanda in Allah ya taimake ka ka fara yin sa cikin lamuni na Allah, sai ka ga lokaci guda ka yi ka kammala shi. Akwai kuma wanda in ka yi ka faro shi za a yi ta shan wahala, ka fara ka ajiye ka sake, da ke rubutawa ake yi, ka ɗan rubuta baiti uku huɗu ka ajiye ka sake. Akwai wanda kuma a rana ɗaya sai ka rubuta shi ma duka. Ai to hakan dai hakan dai haka. Da ke mu dai almajirai ne a ciki, akwai wanda su sun ɗauki littafi rana ɗaya suke su rubuta ƙasida ko baiti nawa ne. Amma akwai ƙasidan kuma da in ta zo da tangarɗa sai a kai wata ma ana rubuta ta ba a rubuta gaba ɗaya ba.
Harkar nan ta yabo, wato tunda aka fara ta ya zuwa yanzu, tunda an kwana biyu ana yi, da ina da ina ne ta taɓa kai ka?
Ai harkan yabon nan gaskiyar magana na je garuruwa da yawa. Na je dalilin yabo mun je garuruwa gaskiya a arewacin Najeriya nan, garin da ba mu je ba gaskiya kaɗan ne. Garuruwan da muka je gaskiya su suka fi yawa. Ba garin da ma kusan a arewacin Najeriya wanda ba mu je a wannan harka ba gaskiya babu ita.
An taɓa fita daga ƙasa sanadiyan yabo?
To ƙasan dai mun so mu fita, akwai wani gari a can Daura ana kiranta Tsatsunbiri. Ina ga ana ce wai ko Nijar ce ko dai ga ta ga Nijar. To mun je maulidi har wannan gari Tsatsunbiri can Daura ne. Mun je an gabatar da maulidi, an yi majalisai. Ina ga nan ne dai kawai garin da na taɓa fita wanda take kusa da wata wanda take wajen Najeriya.
Masu sauraro, muna fata kuna jin daɗin kasancewa tare da mu inda muke tattaunawa tare da Muhammad Awal Sharif, Tafidan Madahun Bauchi, sarkin yaƙin Sharifan Bauchi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci, amma za mu dawo nan ba da jimawa ba. Ku tsumaye mu. To barkanmu da dawowa. Kada ku manta muna tattaunawa tare da magayaƙin sarkin Sharifan Bauchi kuma Tafidan Madahun Bauchi, Muhammad Awal Sharif, wani gagarumin sha'iri a nan cikin garin Bauchi. Kun ji a baya yadda yake ba mu labarin irin yadda aka ɗauko da kuma irin ƙasidun da ya yi. Haka zalika kun ji irin yadda yake ya raba waƙoƙi kashi biyu, da waɗanda in ya samu lamuni yake yin su cikin ƙanƙanin lokaci cikin sauƙi da sahalewar Ubangiji, da kuma waɗanda in ya tashi yakan fara ya aje, ya fara ya aje har dai a cimma nasara. To yanzu za mu ɗora, shin Muhammad Awal Sharif yana da wata sana'a ne ko kasuwanci wanda yake gudanarwa baya ga harkar nan ta yabo?
Eh, lallai muna da sana'a. Mu mun tashi mun ga sana'a a gidanmu kuma ita muka gada, kuma bayan sana'a muna harkan kasuwanci. Ni dai sana'a ta sana'ar kafinta ne nake yi. Sannan kuma ina haɗawa da kasuwa da kuma noma da kiwo, duka dai ba wanda ba ma yi, duka muna yi.
Masha Allah, ya kake gudanar da wato harkar nan ta yabo ba tare da ta shiga ta wato ta hana ka gudanar da wasu al'amura ba na abin da ya shafi aikinka na kafinta ko kuma kasuwancinka da kuma harkar noma da kiwonka?
To ita dai harka ta wato sana'a harka ce ta neman abinci. Ita kuma wannan harka ta annabi mun ɗauke ta harka ce wanda yake ƙara kusanta mutum zuwa daga ubangijinsa zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowanne yana cin gashin kansa. Sha'iri dole ya zamo, ko kuma duk mai hidima annabi, kar ya ta'allaka ya ce lallai kawai shi zallan wato shi'iran ne kawai zai ba wata sana'a. To in mutum ya riƙe wannan zai zamo ana ta ɗan kwan gaba kwan baya. Dole ya zamo ka haɗa da wani abu, wala Allah ko kasuwanci ko wata sana'a dai wanda yake za ta dinga kawo maka abin da zai shafi wanda abubuwan da za ka dinga juya rayuwa na yau da gobe.
To da yake duk abin da ya shafi harkar noma ko kiwo, ƙila kiwon dabbobi ne ko kuma ƙila kiwon, shin wane irin nau'o'in kiwo kake yi?
To gaskiya ni mai sha'awan kiwon tsuntsaye ne.
Na'am.
Eh, ina harkan kiwon tsuntsaye, abin da ya shafi kaji, baru, kuma ina harkan saya da sayarwansu. Kuma har yanzu kusan ina da abin da ya shafi wato wata masana'anta wanda nake a harkan wannan kiwon da kuma ƙyanƙyasansu da sauran haɗa abincinsu da sauransu dai. Wannan abin da ya shafi wato harka ce ta neman abun nan ɗin yau da kullum na buƙatuwa na rayuwa.
Menene ka fi alfahari da shi akan harkar yabo da muke tattaunawa a kai?
To ai ita kanta harkan yabo, mutum ya wayi gari yana cikin harkan, abin alfahari ne. Saboda da yawa wasu suna so a ce sun wayi gari suna yabon annabi, ba su samu daman yin haka ba. Aba ce wanda wato wani ƙadami ne mai girma wanda mutum ya taka, to kawai wannan ma abin godiya ne. Kana tafiya ana ce Allah ya sa a gama lafiya, ana mutunta ka, duk dalilin waƙar annabi, ai shi ma ba ƙaramin ƙadami aka taka ba. Wannan muna alfahari da shi kuma muna jin daɗi, muna wato kullum muna jinjinawa wannan abun nan ɗin da Allah ya sa mu a kai.
Masha Allahu. Ya kuke yi da masoya musamman a lokacin da kuke gudanar da al'amura kuma masoya suna son ko su gayyace ku kan abin da ya shafi ko majalisi ko wasu abubuwa da suke buƙatan ku zo wurin don wato ku yi musharaka da su a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To wato abin da ya shafi wato gayyace-gayyace na majalisai, ana wato duk wanda yake buƙatan gayyata yakan zo ya same mu. Wasu kuma suna da wasu manajojinsu wanda suka girma a cikin harƙan, wanda sai ka biyo ta hannun wato wasu nasu. Mu kuma akan zo a same mu in maulidai ne, in majalisai na aure ko na suna ko wata hidima dai wanda ta taso, akan zo a same mu, muna buƙatan za a yi mana majalisi, sai mu ba da ƙa'idodin abubuwan da muke, muna da ƙa'ida, kowa da irin nasa ƙa'ida. To sai ka gaya wa mutum ƙa'ida, in ya ga ya aminta fa ni'ima. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi wannan.
Ka yi maganan maulidi, kana daga cikin sha'irai waɗanda suke yin hawa kuma waɗanda suka jima suna yin hawa irin na maulidi musamman a ranar muzahara. Wannan shekarar an samu an yi hawan nan?
Alhamdulillah, tunda muka faro wannan al'amari tun muna ƙananu babu shekaran da ba mu hawa. Duk shekarun nan ana yi da mu, ana hawa kuma in Allah ya yarda.
Masha Allahu. Wannan ita ce shekara kamar ta nawa wacce aka gudanar da wannan muzahara ta maulidi da ku?
To gaskiya zai kai shekara 20 da wani abu gaskiya. Ba zan iya kiyayewa ba, amma dai gaskiya zai kai shekara 20 da wani abu. Na ga tun daga 99 muka fara wannan abun nan ɗin zuwa yanzu. Na ga tun a wancan lokacin da muka fita daga cikin wato 'yan islamiyya da muke zagawa da muna abun nan da 'yan islamiyyu, to aka koma kuma zagawa da ƙungiyoyi Na yabo. Har yanzu kuma muna wannan, ina ga tun daga 99 har yau ba mu fasa ba cikin hukuncin Allah.
Akwai wani abu da ke baka tsoro ne a cikin harkar nan ta yabo? In akwai shi, menene?
To, harkar yabo dai babu wani abun da yake bada tsoro, sai dai mutum ɗan adam dai kullum dai baya rasa abin ƙalubale dai, amma dai babu wata harkar da take bada tsoro a cikin wannan abun nan ɗin. Babu gaskiya a cikin wannan harka ta yabo.
Mamaki fa?
To kullum mutum yana mamaki, ka fito kai baka kai wani matsayi ba amma a dinga girmama ka ana mutunta ka, abin mamaki ne. Kaga wanda ya girme ka, ya fi ka, kaga yana mutunta ka yana girmama ka, sai kai tsaya kai nazari kai ta mamaki, kaga Allah ya zaɓe ka a wani babban wato mataki. Wannan ma abun mamaki ne gaskiya.
Menene babban burin Muhammad Awal Sharif da yake so ya cimma akan abin da ya shafi yabon Annabi alaihi salatu wassalam?
To babban burina in mutu ina wannan harka ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. In tashi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cikin sha'irai wato wanda suka rera ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo. To bani da wata burin da ta wuce wannan. Wannan shine babban burina.
Masu sauraro, mun dawo gare ku. Muna fata kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Idan kuma haka ne, to ku ajiye mana saƙonninku wanda za su tabbatar mana da haka a sashen tsokaci a wannan tasha tamu ta Taurarin Yabo. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, amma za mu dawo nan ba da jimawa ba.
Taurarin yabo, taurarin.
To barkanmu da dawowa cikin wannan shiri inda muke tattaunawa tare da Muhammad Awal Sharif, Tafidan Madahun Bauchi, magayaƙin sarkin Sharifan Bauchi. To bari mu dubi wasu abubuwa da suka shafe ka kai tsaye. Akwai wata kyauta da ka taɓa samu kan abin da ya shafi harkar nan ta yabo wanda kake jinjina ta a ranka?
Gaskiya kyaututtuka kan ba sa ƙidayuwa. Kyaututtuka, mun samu kyaututtuka, an mana awarding na girmamawa, an kuma ba mu in abin duniya ne ma duk an bayar gwargwado abin da Allah ya ƙaddara, ba irin abin da ba mu samu ba gwargwado, sai dai godiya wa Allah.
Wani irin nau'o'in abinci ka fi so ka yi mu'amala da su a cikin jerin abinci da ake ta'ammali da su a koda yaushe?
To, da ke ni na tashi cikin Hausawa, cikin iyaye da kakanni, ba abin da na fi so kamar tuwo. Ina son tuwo da irin miya namu na gargajiya dai haka dai ko wani iri dai ina buƙatar sa, ni shi nake amfani da shi.
Kamar kuka kuka, kuɓewa kuɓewa haka?
Duk dai abinci na gargajiya shi nake so kuma har yanzu kuma shi nake ci in Allah ya yarda.
To a ɓangaren abin sha fa?
To gaskiya ni ina buƙatar shayi, dan duk wanda ya san ni ya san ina mu'amala da shayi. Dan ko baƙunta mutum ya je mun, ba alfahari ba, nakan yi ƙoƙari in kawo masa shayi saboda ni ina son shayi sosai. Eh, nakan kawo mutum shayi, ina son shayi gaskiya sosai a rayuwana.
Wane abu ne ka fi tsana a ranka?
Wato ba ni son in ga mutum musulmi kuma a ce yana tozarta ɗan uwansa musulmi. Gaskiya wannan abun nakan ji wani iri, ba na jin daɗi. Yana ɗaya daga cikin abin da ba na jin daɗi. Na fi son a dinga mutunta juna ana ƙaunar juna. Abin da na fi ƙauna kenan ni a rayuwata gaskiya.
Ya kake kallon harkar yabo a wannan lokaci, a wannan zamani, in ka kwatanta da shekarun baya lokacin da kuka ɗauko abu?
Gaskiya harkar yabo a shekarun baya da harkar yabo a yanzu gaskiya akwai sauye-sauye sosai. Akwai abubuwa na ci gaba, akwai abubuwa kuma wanda za mu iya kiransu akasin haka. Eh, gaskiya an samu ci gaba yadda duniya take juyawa, ake samun ci gaba kullum. To ita ma wannan harka ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam tana samun ci gaba ta wasu ɓangarori. Wani ɓangaren kuma ya ce ana samun akasin haka saboda yawaitan masu wannan harka gaskiya.
Ana kiranka da Muhammad Awal Sharif. Ita kalmar Sharif, Sharifin nan, ya ina aka samo ta?
To wannan wani abu ne mai tsawo, abin da ya shafi wato nasaba ne.
Na'am.
Sannan kuma abu ne wanda yake haka dai Allah yake al'amarinsa. Ubangiji Allah muna godiya duk al'amarin da ya ajiye mu, kowa da al'amarin da ya ajiye shi, muna godiya Allah Ubangiji da ya ajiye mu a kowane irin matsayi.
Wace irin shawara za ka ba ma 'yan uwa masu yabon Annabi alaihi salatu wassalam, musamman ganin yadda abun yake sake ɗaukar wani sabon salo a yanzu?
To gaskiya shawarar da zan bayar musamman ma masu yabo wanda yanzu suke tasowa, a riƙe gaskiya da riƙon amana da kuma neman ilimi. Saboda duk abin da za a yi yau in babu ilimi a cikinsa, dole a yi ta samun matsaloli. Ina ba da shawari a matsa da neman ilimi, da shi al'amari na rayuwar mutum musulmi ma gaba ɗaya, an halicce shi ne ba wai kawai don ya zo duniya ya yi sharholiya ba, dole sai ya nemi ilimi. Allah da kansa ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni wa lam ta'rifuni kayfa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta mun. Idan ba ku sanni ba, ta yaya za ku bauta mun? Ta yaya za a yi a san Allah? Dole sai an je makaranta. Don haka ina ba da shawari a je makaranta a koyi ilimummuka na addini har ma da na zamani duka. Shawarin da nake bayar ma dukkanmu kenan, musamman kuma 'yan uwana almajirai ƙananu masu tasowa. A dage da neman ilimi, sannan kuma abin da duk za a yi mu sa ikhlasi, mu sa yin abu don Allah. Kada mu zo muna wane yayi kaza ni ma zan yi, a'a. Musamman yanzu abubuwan da yake faruwa, yawanci wasu sukan shiga su ce wane yayi kaza ni ma zan yi. Mu da ba haka muke. Da burin mu kawai a yin ne kawai ana neman wato wani yadda na Allah a cikin hidiman. Wanda saɓanin yanzu gaskiya shawarar da zan bayar, ko me za mu yi, mu yi domin Allah. Ba wai saboda riya ko don samun wani abu, wani ya samu wani abu ni ma in yi don samu, a'a. Mu yada wannan, mu yi abun mu, mu fuskanci zatin Allah da ƙaunan da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, komai ma za ka iya samu a cikin wannan harka.
A babin suturu, waɗanne nau'o'in launi ka fi mu'amala da su?
To gaskiya ina son farin kaya da kore, saboda ma'aiki yana son farin kaya da kore. Don haka ni ma gaskiya ba kalan da ya fi mun wannan kalan fari da kore, babu kalan. Ina son sa gaskiya saboda ma'aiki yana so, ni ma zuciya na yana so.
Ita wannan tasha ta Taurarin Yabo TV da ta ba mu wannan dama ta sahale don mu yi wannan tattaunawa da kai, akwai wata fatan alkhairi da za ka yi gare ta?
Gaskiya ina fatan alkhairi, ina mata jinjina na musamman da wato addu'a ma wannan tasha ta Taurari da wato babban murya. Ina mata addu'a saboda tasha ne wanda ta gwada tana ƙaunan mu mu sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kuma girmama janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina mata fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya ɗaukaka ta, ya girmama ta, ma'aikatanta Allah Ubangiji ya ƙara musu ɗauki, ya kawo musu gudumawa ta yadda duk suka sani da yadda ma ba su sani ba.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewarka baƙonmu na yau kuma da irin lokacin da ka ba mu. Mai sauraro da kallo, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa inda kuka ji mu na tsawon mintuna 30 tare da wani bijimin sha'iri Muhammad Awal Sharif, tafi da mai girma madahun sarkin mai martaba Sarkin Bauchi, kuma magayakin mai girma sarkin sharifan mai martaba Sarkin Bauchi. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi. A madadin hukumar gudanarwa ta Taurarin Yabo da shi baƙon namu Muhammad Awal Sharif, muna godiya kuma muna fata za ka koma gida lafiya.
Allah ya saka, muna godiya, Allah ya saka da
Masha Allah.